الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 19 kenan ga watan Ramadan, 1445 hijira, kuma 29 ga watan 3, 2024, a wannan masallacin Juma'a na anguwar Riyadh, masallacin da aka fi sani da masallacin Galdima na Juma'a. Bayan mun gabatar da sallan Juma'a bisa munasabar tafsiri, muna roƙon Allah yi wa iyayenmu gafara, mata da maza da 'yan uwanmu da suka gabata, Allah ka gafarta musu. Mu kuma Allah ya nawara kaburburanmu. Shugabanninmu da malaminmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Zaman Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da ya turo mu ni da arama mu yi tafsiri a nan, yana Jimeta, muna fata Allah dawo da shi lafiya. Sauran shugabanni, Allah Ubangiji ya dafa musu, da mu da su Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Muna nan a cikin Suratul Hijr, mun ajiye kan aya ta 94, za mu ɗora aya ta 95 zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين.
A wannan aya jiya daman kanta muka kwana, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushriki. Wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah yake ba mu umarni. Mana Allah yana ba manzon Allah umarni cewa ya tsage gaskiyar abin da Allah ya umarce shi da yi. A jiya mun yi magana, amma saboda ijazi da balaga da fasaha na Alƙur'ani, da sai a ce fasda bima tu'maru bihi, amma sai ba a faɗi haka ba, sai aka ce fasda bima tu'mar. Ma'ana inda an ce fasda bima tu'maru bihi, to da sai an ce wa bima tunha anhu, da kuma abin da ake hana wa cewa kada a yi kaza, da sai a kawo wannan. Sai yasa jiya muka ce wani Balarabe da ya ji an karanta wannan aya sai ya faɗi ma Allah sujjada, ya ce ba abin da ya kai wannan fasaha da balaga da ijazi. Wannan shine aikin Alƙur'ani, sai a kawo magana gajera amma ma'ananta faffaɗar ma'ana ce. Wannan shine ake so wajen isar da sako. Da ƙur'ani baya yin ijazi, da yanzu ƙur'ani irin wannan ya fi 100 kafin a samu izu 60. Amma kwanan nan muka dinga karanta ƙissan Ashabul Hijir, sai a yi aya ɗaya, biyu, uku, sai a tsallake. A karanta wayan aya ɗaya, biyu, kuma abun mamaki za a ma bayani kuma ka gane. To inda ƙur'ani ya ce komai sai ya fito da shi a fili, ba ka ganin masu tafsiri in suna rubuta tafsiri sai ga malami ya rubuta tafsiri mai bolun 20, mai kaza, mai kaza. A gani ko? Ko ni ina da mai sufuli 30. To ga kuma ai Qur'ani nan ne kadai aka bi aka kaza kaza, a faɗi kaza, a faɗi kaza, a faɗi kaza. Ka gane ko? To inda Qur'anin baya ijazi, to da Qur'anin sai ya fi sufuli 30. Ina fata mun gane. Amma kaga ai gashi nan kuma ya isar, ya wadatar, ko mutane sun gane. To wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai daga mushrike. Wannan aya dai mun yi ga mun yi tafsirin ta jiya. To sai Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in, lalle ni na isar maka ga masu maka izgili. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana masa izgili. In ya zo yayi wa'azi ayi izgili, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To wannan izgili din Allah ya ce na isar ma. Kuma izgili kafirci ne in dai da abun addini ne.
Wa'azin ne kai ko mai wa'azin ko ƙur'ani ko motar wa'azi ko masallaci, duk abin da kai izgili da shi na addini mutum ya ridda. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ka gaya musu da Allah ne da ayoyin Allah kuke izgili, kada wani ya bada hanzari ya zama arne ko da yana da imani. Isa daga cikin babun ridda akwai al-istihza'u bi dinillah, al-istihza'u bi sha'airillah. Idan mutum ya izgili da gemu zai iya ridda, yayi izgili da hijabi zai iya ridda, yayi izgili da niqabi zai iya ridda, yayi izgili da duk wani abu na addini sai ya bar addinin ba tare da ya sani ba. Mun gane ko? Istihza'i mummunan abu ne. Me ya kawo inna kafainakal mustahzi'ina anan? Saboda su kafirai lokacin da manzon Allah yake wucewa sai a tafa, sai a yi gwaliyo, sai a yi gulma. Ai ka san babu abu mai cin rai kaman ka zo waje wucewa a wajen mutane suna zaune a majalisa su kwashe da dariya, su tafa, su yi gulmanka, kuma ka gane da kai suke. To haka suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya zo wucewa sai a tafa, sai a yi dariya, sai a yi gulman shi, kuma ya gane shi ne. Allah ya ce wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lil alamin. Idan manzon Allah ya zo wucewa a mazan zaman su, a masa muzurai, a yi tafi, a yi dariya, a yi shewa, mahaukaci ya wuce jama'a. Shi kaɗai ne ya wuce a hanya. Yanzu kana tsaye, kana zaune a da kauta, sai muka ce ga mahaukaci yana wucewa, ka san kai kaɗai ne a wajen nan, dole sai hankali ya tashi. Sai Allah ya ce ranka yana ɓaci, amma fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahu. Yi haƙuri kaman yanda ulul azmi suka yi haƙuri akan cutarwa, kada ka yi gaggawa, akwai ran da zan isar ma. Inna kafainakal mustahzi'in. Wasu suka ce a'a, Badar ne, inda Allah ya yi magana ya halakar da ashabul aika, qaumul lut, ashabul hijr, ba duk sun yi izgili an halakar da su ba? To da za a je Badar, manzon Allah, Allah ya bashi izinin ya yaƙi kafirai. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Suka ce cap, wai mu zai yaka, mu ne yan ƙasa, mu ne masu mulki, mu muke da abun hawa, mu muke da ƙarfi, to za mu je mu yi yaƙi da Muhammadu, mu kashe shi, mu kashe abokansa, a sha giya, mu yi rawa da 'yan mata, a gwangwaje gidan gala kenan. Ba izgili suke marwa da manzon Allah kuma ya ce ku fita yaƙi, ku dogara ga Allah. Su kuma 313 abun hawa sai an yi karɓe-karɓe, waɗannan mutum 1000 ga abun hawa, ga ƙarfin mulki, ga shugabanci, ga 'yan ƙasa, ga gadara. Aka je aka gwabza yaƙi, aka kashe musulmai 13, aka kashe kafirai 70, aka kama 70 fursunonin yaƙi guda 100 da nawa. Saura wani yayi gabar, wani yayi yamma, wani yayi kudu, wani yayi arewa, kafa mai na ci ban baki ba. Wa'annan da aka kashe, manzon Allah ya je samu rijiya tusamma alqali, ya jefa su a cikin rijiyar duka gawawwakin, ya tsaya a bakin rijiya ya ce ya ma'ashara Quraish, inni kad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Na samu abin da Allah ya mun alkawari gaskiya ne, zai isar mun akan masu izgili. Ga kunan kun yi izgili da ni, za ku yi rawa da ‘yan mata, za ku sha giya, za ku kashe ni, za ku kashe abokaina. Ina kuka kashe ni, ina giya, ina ‘yan mata? Sai sahabbai suka ce ya Rasula, ai ba sa je. Ce a ba ku fi su ji ba, ba za su yi amsawa ba ne. Kaga inna kafainakal mustahzi'in, domin su da suka koma sai da matansu suka izgili da su, domin sun taho da mata wajen yaƙi. Idan suka ga an ɗauke kan kafiri ɗan uwansu, sai mutum ya juya zai tsere, sai matarsa ta masa farin ido, ai ban san ka da tsoro ba, sai ya dawo shi ma sai a filla wuyan banza. Kai wani ya ce fa malama ba farin ido ba ko menene sai na tsere.
Ya koma gida tana ta katon banza, yanzu Muhammadu ne ba ƙarfi da su ba, 313 ku zo sun kore ku, yanzu wa ake wa izgili? To shine inna kafainakal mustahzi'in. Abu na biyu kuma, Qur'ani yana da munasaba. Qur'ani sau da dama yana da munasaba da farkon sura da ƙarshenta, kamar yadda yake da munasaba ƙarshen wata sura da farkon wata sura. Wannan kuma akwai munasaba da farkon sura, saboda me? Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. A farkon sura, ya kai da aka saukar ma da Qur'ani, mahaukaci ne kai. Law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta minas sadiqin. Inda gaske ne abun ba ƙarya ba, a zo da mala'ika man mu gan shi. Kaga izgili ne. To sai Allah ya ce yanzu gashi inna kafainakal mustahzi'in. Sai da aka zo dab da ƙarshe a suran can ma, sai da aka fara suran aka ce ya ayyuhal ladhina zila alaihi dhikr. Nan ma sai da ya zab dab da ƙarshen sura, sai Allah ya maimaita wancan. Allah fa baya mantuwa. Inna kafainakal mustahzi'ina, ni na isar maka akan masu yin izgili. Mun gane ko? Amma sauran masu imani duk za a je wani Allah zai isar masa masu izgili a nan duniya, wasu sai an je lahira. To Allah ya raba mu da izgili. Na'am.
الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar, ai su ne waɗanda suke sanyawa tare da Allah wani abun bauta daban. An ce yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar, kenan akwai wanda su suna bautan Allah kuma suna bautan wani Allah. Mutum zai bauta Allah ma zai bauta wani shehi, ko kuma shehin ne yake masa idan baka tsanantu da ni ba, Allah ba zai karɓi naka ba. Kaga ai ba gaskiya ba ne. Kowa yana da dama ya roki Allah, in ya cika sharuɗa na Allah sai Allah ya karɓa ba. Ba ruwan Allah da sai ka tsanantu da wani. Wannan duk ƙarya suke, ba gaskiya ba ne. Mun gane? Amma babu laifin cewa ne ka taimake ni da addu'a, wannan babu laifin komai. Amma wani ya ɗauka Allah ba zai karɓa ba sai da shi, wallahi bai isa ba, ba ai wannan mutumin ba. Dan gane? Ma akwai kuma wanda in ya roki Allah, Allah zai karɓa. Ka san mutumin kirki na wani, a taimaken da addu'a, hada la ba asabi. Ma cewa sai ka biyo ta hannuna, a'a. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ai ba ma bautata mun sai dan su matsanto da mu kusa da Allah. Mune ce in ka taba shi batarka ba za ta aihu ba, in ka taba shi jarin ka zai kare. An taba shi, ba wani wanda isa. Kai da kar ka zalunci kowa, ma babu wani wanda in ka taba shi wai zai ce wai shi ya ma abin da Allah bai ma ba. Allah ba ai wannan mutumin ba, bai isa ba. To suna sanya abin bauta tare da Allah, ko kuma masu yin riya, suna so Allah ya ba su lada kuma suna so mutane ma su gani. Kaga an raba kafa kenan. To shi Allah ba a raba kafa da shi, santa ɗaya ne. Ko ka je ka yi musu ko ka yi wa Allah. In ka yi wa Allah ya baka lada, in ka musu kuma ka kama kumfa. Za a je ranar kiyama a ce ku je wajen waɗanda kuke yin aiki don su, ko za su ba ku lada, kuma ba za a samu lada ɗin ba. Mana wanda yi na Allah shi kaɗai ne yake rabauta. Yin alladina yaj'aluna ma'allahi ilahan akar. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kada ya hada Allah da wani ya ce ya bauta musu. Ana aghna shuraka'i ani shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Manzon Allah ya ce Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi, duk wanda ya aiki ya haɗa wani tare da Allah, yana so Allah ya bashi lada, yana so mutane su yaba masa, Allah ya ce a ani na fita, ya je wajen wa'incan. An je lahira ka zo ka ce ya Allah na yi sadaka, ya ce a je ka wajen wanda kai dan su sai su baka lada. Za a samu lada? Babu. An yi aikin banza kenan. To da haka sai mutum ya kiyaye wannan iya kiyayewa. Shine alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akar. Allah ya ce fa sawfa ya'lamu, wallahi da sannu za su ne, harfu tanfis. Ma'ana nan gaba ba da jimawa ba za su san sun hada wani tare da Allah. Duk wanda ya riƙe wani ya hada tare da Allah, wannan ya sha wuya, ya bata wa kansa lokaci, ya shiga uku. Allah ka tsare mu. Na'am.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
To sai Allah ya ce walaqad na'lamu, fi'il mudari'un litajaddud, kad alima wa ma zala ya'lam wala yazalu ya'lam. Yau daman Allah ya sani, yanzu yana sani, ko ba zai gushe ba yana sani. Mu ne da baka sani ba, yanzu ka sani.
Go yanzu kana sani, za a yi gaba baka sani ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Aha, kaga da mutum bai sani ba, Allah ya fitar da shi a cikin mamarsa ma bai san komai ba, daga baya ne yayi sani. Kalakal insan, kaga allamahul bayan. To walaqad na'lamu, Allah ya ce hakika ni ina sani, annaka yadiqu sadruka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kirjinka yana kunci, bima yaqulun, cikin abin da suke faɗa nan musun alqur'ani da kin wa'azi. Zaka ce yadiqu sadruka, kirjinka yana kunci. Kuncin ƙirji akwai wahala jama'a. Yanzu idan mutum ya fesa ma wata magana mai guba, sai ka ji numfashinka yana nema ya ɗauke, sai ka ji wani kaman wani dutse daga nan zuwa nan, za ka ji kamar an sa dutse an tokare ma numfashinka, ba ka yi da kyau. Kuma in ka sha ruwa abin yana nan ya kankame ma a wuya. Hadha huwa dhiqus sadr. Idan manzon Allah ya wa'azi aka ce ƙarya yake yi, sai ƙirji ya kunci. Ce ƙarya kake, ba za a tashi ba. A ce mahaukaci ne shi, a ce kaza, ba mu yadda da ƙur'anin ba ma, waƙar banza. Sai ƙirjin manzon Allah ya kunci. Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. To an kira kuncin ƙirji a nan kenan Allah ya ga dama sai ya yaye wa mutum. Isa Allah ya ce manzon Allah, alam nashrah laka sadrak, ai na yaye ma wannan kuncin da ke kirjinka. Kun gane? Duk da malamai sun yi magana bisa suka ce kunci na gillu, ko sun ce a kunci daga baya Allah ya yaye ma, domin shi kunci na gillu ma an yaye wa manzon Allah. Shaidan ɗinsa ya musulunta ɗaya. Nan manzon Allah tun yana yaro yara suna tare da shi, aka ga Allah ya turo mala'iku sun kama manzon Allah, suka fasa ƙirjinsa, suka ciro zuciyarsa, suka wanke, suka mayar, suka ɗinke ba gurbin ɗinki. Manyan likitoci kenan. Sa manzon Allah bai jin kuncin kowa shi. Yana yanzu kake jin kunci, ranka ya ɓaci, a dame ka, ka ji kaza, manzon Allah ba ruwan shi da wannan. Manzon Allah ya zama mai haƙuri sosai. Sannan shi annabi sallallahu alaihi wasallam shaidan ɗinsa kuma ya zo ya musulunta. Ai kaga an samu sauƙi wannan. Shaidan ya musulunta kuma an wanke masa zuciyar shi, kaga lafiya kalau kenan. Alam nashrah laka sadrak. To idan Allah ya buɗe ƙirjin mutum lafiya kalau, afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi. Wanda na yaye kirjinsa kuncin ƙirji na kafirci, na munafurci, na bid'a, Allah ya yaye masa, fa huwa ala nurin min rabbi, yana kan wani irin haske, hasken daga Allah. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah yake so ya shiryar da shi, zai buɗe ƙirjinsa, sai kaga yana kafirci amma bai yin wasu abubuwa na laifuffuka, ko kuma yana da ganewa. Mun sha faɗa, Asiya ai ba musulma bace, matar Fir'auna farkon lamari. Amma da aka ce za a yanka Musa, saboda Allah yana nufinta da shiriya, faman yuridillahu an yahdiyahu gaba kenan, yashrah sadrahu, sai Allah ya buɗe kirjinsa. Bata ce kashe shi ba, tace la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Da wannan sai Allah ya taimake ta, ya gashi ta yi musulunci. An gane ku? Magana mai kyau kenan. Amma wanda Allah bai yi nufi ba, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyikan harajan ka annama yas'adu fis sama. Sai sanya kirjinsa yayi kunci, ya ƙara matsewa, ka annama yas'adu fis sama, kaman yana hauhawa kan sama. To za mu ga ayoyin nan sun zo sun abin nan. Idan an ce yadiku, kaga Qur'ani ya ce walaqad na'lamu annaka yadiqu sadruka, amma sai ya ce can kitabun unzila ilayka fala yakun Fi sadrika harajun wal haraju ashaddu min diqis sadr. Shi haraju din yafi tsanani fiye da diqo. An gane? To ya ake sai Allah bai hada wa manzon Allah su biyu a wuri guda ba. Amma wancan kuje wa man yurid an yudillahu yaj'al sadarahu dayyikan harajan. Dayyikan harajan, kaga an hada masa a wuri guda duka biyun, domin dayyikan shine akaffu, amma harajan wa huwa ashaddu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan sai Allah ya ce wala qad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulu. Mun san dole kirjinka zai yi kunci. Amma a can sai ya ce masa kitabun unzila ilayka, wannan qur'anin na saukar maka, fala yakun fi sadrika harajun, kada a cikin kirjinka tsan. Na fata mun gane, domin wanda ya je ga haraju zai mutu. Kun fahimta? In mutu ya je ga haraju zai mutu. Shi sa kun ga qur'ani da ba a gano cewa idan mutum yana hawa sama jama'a numfashinsa na raguwa ne, to ya zama oxygen starvation, haka ya faɗa. Ma'ana nan ka yanzu sai mutuwa, shine ya je harajin kenan, nan zai iya mutuwa. Kaga sama yake yi, to mutum yana ƙara sama numfashinsa yana ƙara ƙunci. To yi sa sai manzon Allah kaga a wancan aya aka ce fala yakun fi sadrika harajin, dan za a mutu kenan. Amma na alamu annaka yadiqu sadruk, wannan damuwa ce ne yayi wa'azi ba a gane ba, an cutar da shi, shi dan adam ne, wannan zai iya faruwa, amma kar ya kai ga can. Shi yasa shi wancan da ba musulmi ba na kirki an ce yashrah sadrahu lil islam, amma wannan na banza sai aka ce zai zama ƙirjinsa ya yi kunci ya koma harajan. Asalin kalman ya tasa'adu ne jama'a, amma sai aka ce yasa'adu, ai su'udun ba'da su'udin kenan, hawa bayan hawa, yana ƙara hawa, yana ƙara hawa, yana shiga damuwa. Kun gane? Yanzu ko bishiya ce mai tsawo in ka fara hawanta to za ka ji kana ɗan shan wahala. Kaman yadda in mutum gangarowa yake kuma za ku ga jama'a bai da nauyi. Duk wanda yake sama bai da nauyi. Za ka ga yanzu jirgin sama yawo yana yawo a saman nan walai walai, za ga bai da nauyi. Me yasa? Saboda Allah ya kwatanta kafiri fa ka'annama karra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiqa. Wanda yake shirka da Allah ya ƙi iman da Allah, an gaya masa dokokin Allah, bayan ya yi sama ya zama mai kunci, idan aka tashi wullo shi faka annama kharra minas samaa, kaman ya faɗo ne daga sama. Bayan ya faɗon fataqtafu at-tayr, tsuntsaye suna bin sa suna cakansa, a buge shi nan, a buge shi nan. Sai Allah ya ce kai ayu tahwi bihirri, ko iska tana galantoyi da shi, da ta tashi jefar da shi. Ka duba Qur'ani sai aka kawo shi da maddul aridul lisukun, da wani harafi mai ƙarfi irin yanda ya faɗi, fi makanin sahiqa. Kun gane ko? Ya tafi jam a ƙasa, an gaba da shi. Ka fahimta? Kaga Qur'ani kenan ya kawo siyaki da munasaba iri guda. To wannan yasa sai aka gano wani abu, kace to ashe kuncin ƙirji damuwa ne jama'a, kuncin ƙirji damuwa ne. To tunda kuncin ƙirji damuwa ne, su masu bincike yanzu ko lokacin corona nan wasu likitoci sun yi irin wannan bincike, to gano inda sun ce corona yana da alaka da sarƙafewar numfashi, akwai diqut tanaffus. Sai aka ce mai corona ya zama yayi haka ya sunkuyar da kanshi yana samun sauƙi wajen dawo da numfashi. Za ga wanda ba musulmai cikin binciken sun ce idan mutum yana da matsalar numfashi to sunkuyar da kai haka yana sa numfashin nasa yana taimaka masa wajen dawa akan wanda ya daga kai haka. Kun gane? To bari ka ji mai Allah kuma ya ce. Na'am.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
To sai malaman addini suka ce abin da ke maganin kuncin ƙirji shine abu uku. Na farko, fasabbih, yin tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallah, subhanallah. Yin tasbihi maganin kuncin ƙirji ne iyaka. Kun gane? Duk wanda ya shiga damuwa, kirjinsa yayi kunci, ya ji ya kuntata, ya dinga subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidi. Ka zan cikin masu sujjada, ka yi sujjada, ka sunkuya, ka bauta ma Allah. To kaga sai aka ce waɗannan su da ke ba su san sujjadar ba, sai suka ce ka sunkuya haka, zai sa ka ji sauƙi wajen dawon numfashinka. Mun gane? Wani bawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya manzon Allah, ina so in zan tare da kai a gidan aljanna. Sai ce, anya ba za ka roƙen wani ba? Sai ya ce wannan ɗin. Ya ce, a inni ala nafsika bi kasrati sujud. To ka yawanta sujjada. Wannan yasa Amerika da Ingila suka gano, masu iliminsu, cewa yaya aka yi matsalan baya, kafewan baya a waɗanda suke da shi a duniya, 75% ba musulmai ba ne, 25% ne musulmai. Kuma binciken ba musulmai ne suka yi ba. Su a bincikensu abin da suka gano, suka ce abin da ya sa musulmai ba su cika samun matsalan baya ba, sai dai kowa ɗaiɗaiku da Allah ya ga dama ya ɗora musu, suka ce shi ne motsa bayansu da suke na ruku'u da sujjada tun suna yara. Wala abin da suka gano kenan suka ce. Shi kuma arne ka san bayansa kullum a kafe yake, baya ruku'u, baya sujjada. Shi sa a ranan kiyama sai a zo a baje jarrabawa, yau yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'una. Za ce kowa yayi sujjada. Dama an kira sallah kana zuwa kana sallah, baka wasa da ita. Ke ma an kira sallah kina nan kina tashi ki sallah, dan ka san mata da wasa da sallah. Waye waye menene Allah, mata wasan su da sallah ya kai inda ya kai. Isa annabi ya ce abin da za a fara tambayan su sallah, sai mijinsu, dan ba wanda abin da suke wasa da shi kamar sama da wannan. Yanzu inda ba azumi ake ba ko wata tun ƙarfe 7:30 baban ya ɗebi yara ya kai su makaranta ya tafi, ita kuma ta kunna TV ta hau tirisita tana kallo. Ba za ta tashi ɗora abinci ba sai ta ji dirin ɗin mashin ɗin baban ya da a guje ka je ta a kicin, wai bacci ne ya ɗauke ta. Abinci a makara sai bayan azahar 2:30, 3 saura, ta zo ta zauna ta sassauta zani, ta ɗebi girki iya ɗiba, ta ce wa yaro samun sallaya ta baya da fulon nan mai laushi, sai ta kwanta kuma. Wai bari ya kama cikinta sannan ta tayi ta yi sallah. Allah ma ya sani ci na gaba da sallah, haka suke faɗa. Allah za ki gayawa? Tana nan tana kwance sai ta ji Allahu akbar, kai ladan nan dan naci, yanzu fa na gama cin abinci. Bata yi azahar ba, an kira la'asar, ta zagi ladan. Sai ta tashi kuma, to yanzu maza maza kunna mun ta baban kunnan dan naci, in zo in yi daren to ya zo ya azalzale ni. Sai ta hau tuwon dare kuma. Ba azahar ba la'asar, magariba ta zo. Billahi la ilaha illa mata ku daina wannan. An gane ko? To saboda sai suka gano mu ana yin sallah, suka ce wannan shine. To ranar tashin alkiyama wa yud'auna ila sujud, za ce a zo a yi sujjada, mu duk sai kaga yin, amma su fala yastati'una, sai kaga kowa bayan sa ya koma rodi. Me yasa ba za su yi ba? Kad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. An kira sallah mutum yana ji ya shiga bargo, gidansu kusa da masallaci bai fitowa a yi sallah, ba abin da ya dame shi. Wani ya shiga musulunci ya sallah ya ƙi, to shikenan tun da ya ƙi ko to ranar tashin alkiyama bayan sai ya zama fila. Ka san fila dai ba karkatuwa, kyam ya banu shi. To ashe jama'a, Wallahi tallahi, addinin Musulunci shine addini. Ya karantar da komi, ya koyar da komi, ya tsara komi, ya gama da komi. Kawai in mutum ya gane ya biya huta, in bai gane ba shikenan bai huta ba. Tasbihi babban abu ne jama'a, kowa ya dinga yin tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Komai yana tasbihi da ka gani. Wasu malamai suka ce har sandararrun abubuwa, wayarka tana tasbihi, takalminka na yi, hularka na yi, rigarka na yi, duk suna tasbihi. Saboda manzon Allah ya ɗebi tsakuwa, an ji tsakuwan har sahabbai sun ji tana tasbihi. Kaga ai sandararren abu ne. Wasu suka ce a ɗanyun abubuwa ne suke tasbihi, inda manzon Allah ya wuce kabari guda biyu ya ce innakuma la yu'azzabani wama yu'azzabani fi kabir bal innahu kabir, amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima wa amma al-akhar fa kana la yastatiru min al-bawl. Ɗayan su yana yawo da hada wuri, ɗaya kuma baya ɓuya ko baya asaltu wan natru lokacin fitsari. Sai annabi ya ciri itacen dibino ɗanyu ya dasa a nan, ya dasa a nan, ya ce wataƙil a ɗan sauƙaƙa musu azaba malam yayi basa, matuƙar itatuwan ba su bushe ba. Kaga in sun bushe ma'ana sun daina tasbihi kenan. Kun ga ai mala'iku su yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturu, suna tasbihi.
Dibino ko kaba?
Na?
Dibino ko kaba?
Ban ji ba.
Dasa Dibino ne ko kaba?
Eh. Duk dai kawai ɗanyen ice kawai. Eh, dama abin da ake so a faɗa a wajen kawai ɗanyen ake so a isar. Eh, to mun gane ko? To kenan mala'iku su suna tasbihi dare da rana, ba sa me, ba sa denawa. Ashe shi sa wani magabaci bayan gidansa akwai ruwa, kwaɗi suna ihu, sai ya je cikin dare ya naɗe kafar wandonsa sai ya sa a cikin ruwan, shi ma ya tinga subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kuka ce Allah shiga fata malam, me yasa kake wannan? Yace kwaɗin da ba su da hisabi a wajen Allah za a ce su zama ƙasa suke kwana tasbihi, ni da za a tambaye ni, ni ne zan kwana bacci. Sai je kama tasbihi. Kai kuma in bayan gidanka akwai kwaɗi suna da ihu, tun da rana zaka ce yara su tara maka duwatsu 81 na in ka je ka jefa, ka kwanta ka yi bacci minti 5, su sake ka ƙara jefawa. Ka kwana baka yi tasbihi ba, baka yi bacci ba, su ma ba su yi tasbihi ba, ba su huta ba. Yi tasbihi babban abu ne, amma ba mu iya yi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ku ne ba kwa gane wani irin tasbihi suke, amma Allah ya san tasbihin kowa. Shi yasa amma shi kaga Annabi Sulaiman ya san tasbihin tsuntsaye. Inna sakkarna jibala ma'ahu yusabbihna wat-tayr. Allah ya ce na hore masa duwatsu, in ya ce subhanallah sai dutse ya ce subhanallah, sai tsuntsu ya ce subhanallah. Isa Annabi Suleiman in yana zaune a nan, in tsuntsaye suka hau gidan nan, duk hirar da suke yi yana ji. Tsuntsu ya ce kaga wannan mugun yana kallon mu, ƙarshe ce ko mana dutse zai tashi mu tafi, sai ga sun tafi. Kai kuma soko baka ji ba soko ba, afwan, ayi haƙuri, ma'ana ina nufin kai kuma baka ji abin da suke faɗa. Amma shi Annabi Sulaiman duk abin da suke faɗa yana ji. Mun gane? Amma kaga mu inda mun jin da an yi rigima. Yanzu cikin dare ka fito, a zan masu kiwon kajin bitinari ba su ne yan leke-leke ba, ana leƙa kaza ta ce rufe ɗaki ka koma, ai sai ka dage ka zauna a gidan ba, ko ba ka ba? Time ko?
Da saura.
A na ji kana mun haka ne ai.
Da saura.
To.
Kamar saura ko minti 10 ne.
Za a kai? A'a, ba ai aka taba. Eh, bari mu ƙara suran mu tsaya. An yi nasiya, an yi abu na abin da aka taba, sai haƙuri ran juma'an nan kan sai a hankali. Yawwa, wa kun minas sajidin, kazan daga cikin masu sujjada. Bai ce wa kun sajidan ba, wa kun minas sajidin, ma'ana kai jam'i kenan. Amma inda ya ce wa kun sajidan, ka je ka ta sallah kai kadai. Amma wa kun minas sajidin, kazan daga cikin masu sujjada. Ce yasa shedan ya tsani ya ga dan adam yayi sujjada. Yasa ake so jama'a, kasuwa ne ka je kai riba da yawa, yi sujjada. Aure aka baka, yi sujjada. Kujeran hajji aka biya ma, yi sujjada. A zaɓe ka ci, yi sujjada. In kun ci ƙwallo, ba sujjada. Eh, Da haka duk wanda ka gansu wai wani wai sun ci ƙwallo sun yi sujjada, Sheikh Salihu Al-Fawzan ya ce sun yi aikin banza. Dan sujudan sunanta sujudu shukuri, me ƙwallo take da shi da za a mata sujudu shukuri? In gane? Da haka ku yi ihun ku, ku je a ritsa ku a can, ku karisa ihun a can. Mun gane ko? Yau ihu ake mata ita, amma ba sujjada ba. To idan aka maka albishir ka yi sujjada, sai shaidan ya koma yana cewa an umarcen na yi sujjada naki, an umarci ɗan adam ya yi sujjada ya yi, shi Allah ya bashi aljanna. Yasa ana son ɗan adam ya dinga yawan sujjada. Wajen da kafi kusa da ilimin Allah, kusan da kafi kusa da ubangijinka shine kai sujjada. Kana sujjada ka sa goshi da hanci ka roki Allah bai baka ba, a'a. Yasa wani lokacin Jos ana yin sanyi na gaske, aka je wa'azi, yayi sujjada ya ji sanyi zai kashe shi, madadin subhanallahi wa bihamdi subhana waye subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, Allah ka bani bargo, Allah ka bani bargo, Allah ka bani bargo, Allah ka bani bargo. Aka yi sallama, sai wani makwabcinsa ya ce lalle kai Allah ya karɓi addu'anka, ya ce sana'a ta sai da bargo, zo mu je in baka guda, kuma ya bashi. Ba Allah ya karɓi addu'ar ba kenan? Allah ya bani bargo, to an baka. Ka san dan Najeriya da zai ce da ma cewa yake Allah ka bani miliyan 3. Idan Najeriya haka zai faɗa fa sosai ma kuwa. Kaga wuya ne ce yau ce kace Allah ya bani bargo. To dan haka to mutum ya zan cikin masu sujjada, mutum ya dinga ƙoƙarin zuwa jam'i gurgudun hali. Wa abudu rabbaka, ka bauta wa ubangijinka mustamirran ala ibadatihi, ka ci gaba, ka ci gaba, ka ci gaba, ka ci gaba, banda cewa da. Jama'a kar mutum ya kuskure ya shiga da kuma lafiyanka kalau da hali. Da da mu ake miye meeting, da da mu ake miye wa'azi, da da mu ake miye jam'i, da da mu ake miye. Yanzu fa ba ku da lafiya garau, ba ku da dama da dama, an samu matsala. Da mutum ya ce da da ni ake, wanda ya ce yanzu aka fara da ni, don ana tsammanin ya kai ƙarshe. Amma wannan kan fa an samu mishkila. Mutum ya ce da. In gane ku? Ai manzon Allah ake gaya wannan magana, kitabun bin nabiyyi kitabun li ummatihi. Ka bautata wa ubangijinka, ka ci gaba da bauta hatta ya'tiyakal yaqin, har yaqini ya tsoma. Menene yaqini? Wasu malaman gargajiya da sufanci da ɗariƙo sukan fassara yaqini cewa sai ka ji sakankan cewa ya zo ma. Wai meye ma'ana? Shine ka ci gaba da bautan Allah sai lokacin da a zuciyarka ka ji yanzu kan Allah ya karɓa ko baka yi ba shikenan. Yasa kace ga wasu su ba sa zuwa sallan juma'a, saboda ai so sun yi yaqini. Jama'a sun kai annabi yaqini ne? Annabi har zai rasu sai da aka yi ta gire-gire shi ya je masallaci, ba su bi shi yaqini ba. Isa zaka ga wani ya ce mu Allah bashi ma muke bin sa, saboda yana ga yayi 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 yanzu tsakaninsa da Allah ya biya, Allah ya biya shi bashin sa maka na kafin Allah ya bashi aljanna. Wani kuma yau ya fi ƙarfin aljanna. Wani ya ce duk azumin da nake yin nan in ba dan shehu ba ne ba zan yi ba, in Allah zai ban aljanna in ba ta dalilin shehu ba ne ba na so. Shine wai yaƙini, ka ji kawai yanzu kan kiliya. Shi yasa kake ganin wasu 'yan haƙiƙa, 'yan waye, mutum ya tara gashi ba ruwansa da Allah, ba ruwan shi da sallah, sai gwangwajewa, sai shegantaka, ba abin da ya iya sai wannan. Bai iya karatun Qur'ani ba, bai iya tsarki ba, bai iya ibada ba, amma wai ya fi ka kusa da Allah. Huwa haqiqatan la budda lillahi an yudkhilahu aljannata. Allah dole ka ban aljanna, shine hakikatan kenan. Kai akwai wanda ya sayo Allah dole? Shi awa manzo Allah faran da zai mutu, waye ne number 1? Sai ya ce fir rafiqil a'la, ya Allah ka hada ni da jama'a madaukakiya. Inna lil mauti la sakarat, mutuwa akwai magagi. Allahumma ham Muhammadan, Allahumma hawwin Muhammadan sakaratil maut. Allah ka sauƙaƙa wa Annabi Muhammadu magagin mutuwa, in yara suka hada shi da jama'a masu daraja madaukakiya. Ya ce Allah sai ka sani aljanna dole. Akwai wanda ya sai ce manzon Allah ba dan aljanna ba ne? In manzon Allah ba dan aljanna ba ne, akwai mai shiganta?
To kaji wani can baki mai tarin gashi ko ya zo ya ce sai an sashi aljanna, har ma yana bin Allah bashi. Kaga wannan iskancin ya kai inda ya kai fa. Wannan garaje kaga an zo an taru ana zikiri ana danna ashar. Ashar fa da ka sani na gaske fa. Allah yanzu ina da wani a wayan nan nawa dan a sifika ne, in na sa wani ya zo wucewa ƙarshe sai ya isar ya ce an ji masallacin Izala ana danna ashar. Da na sa ma ka gansu ga sunan a fili, ba wai audio ba ne, bidiyo ne, kuma suna zikiri kuma suna cewa su shehu ya fi Allah. Wallahi tallahi Kaulaha ta fi Makka, shehu ya fi Allah. Kaulaha fa, Afirka fa, Afirka ma baƙaƙe. Kaulaha ta fi Makka mai Ka'aba, shehu kuma baƙar fata ya fi Allah. Sai in ka zo ka yi wa'azi mai zafi a kansu, wani yana hararanka yana gaba baka kyauta ba. To sai ka gaya mun me kake so a faɗa. To ai annabi, Kiristoci duk haukansu, wasu sun ce shi ɗan Allah ne, wasu sun ce Allah ne, ba wanda ya ce Isa ya fi Allah duk cikin Kiristoci. Me yasa baka tare da su? Amma wannan ya ce Kaulaha ta fi Makka, shehu ya fi Allah. Bai fi Kirista barna ba wannan? Wallahi tallahi ya fi Kirista barna. Kaman kai magana ya mutu ya ta hararan ka, to kana jin ni zaka hararan sau miliyon zan daina faɗa ne? Ba abin da ya dame, dan na san shine tsantsar gaskiya. Kai ma ran da ka gane zaka gane abun kuskure ne, zaka gane abun hatsari ne. Ai Allah ba abun wasa ba ne. Yanzu mutum ya zo yana kiran sunan babanka ma a layi, babanka yana da shago, ka sai ba wanda mutane suka rena ake kiran sunansa, kamar mai sai da kayan miya ko mai shago ko menene, saboda yawan mu'amala da mutane, ko mai injin nika. In sunan babanka Sale ko sunan babanka Buba, a yi haƙuri akwai Buba, dan an ce Buba ba a aihuwarsa a birni. Eh, haka suka faɗa, gane ko? Eh, ban sani ba, ka san Buban ko bare bari ne suka sa suna, Allah wala mu sani ba. To sai mu ce zo yaro ƙarami ya zo ya samu babanka ya ce Buba, sai ka ji kirjinka ya buga, amma ya sunansa ne. Amma da inda ya ce baba ko ya ce ma malam Buba, za ka ji abin da sauƙi. To sai mutum waye kira sunan annabi, annabi oyoyo, kaga mutum ya shigo kwana a dubu, annabi oyoyo, ina ka gan shi? Ni ban da ido sai kai kake da idon ganin annabi. Sai a zugo yara zura mata manzon Allah, zura mata wai. Wallahi haka suke faɗa, saboda jahilci, ba sama zu rahmati ake cewa ba sani ba. Haza jahalun wa talal, wannan shine jahilci, shine bata. To haƙiƙanin yaƙini da ake nufi shine mutuwa. Abin da ya tabbatar mana yaƙini mutuwa ne shine nassin Qur'ani ya tabbatar, hadisin manzon Allah ya tabbatar. Qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakudu ma'al qa'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Hatta atana al-yaqin, har mutuwa ta zo mana. Idan kace hatta atana al-yaqin, har sakankan cewa ya zo musu, to a nan ya zaka yi? Tunda wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, kaga hatta atana al-yaqin, har mutuwa ta zo. Wani ya rasu, manzon Allah ya zo sai ya ga ana kuka, ko suna cewa ya rasu, suna cewa, sai ya ce amma hadha faqad atahu al-yaqin. Faqad atahu al-yaqin, ma ma'ana al-yaqin huna al-maut. Ce wannan kan tabbas mutuwa ta zo mana. Kaga al-yaqinu al-maut, ba inda wayancan yan garajin suke fassarawa ba. Na fata jama'a mun gane. Mun zo ƙarshen suratul Hijr, kuma saboda rana da an yi wa'azi an ƙara, kuma wa'azi baya ƙarewa, kuma mun zo kan gaba, sai mu ajiye a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe, za mu shiga sabuwar sura, suratul Nahl. Muna fatan Allah ya kai mu lafiya.
Allah ya saka.
Alhamdulillah, kama kalla Allah ta kyakkyawar sakayya. Allah ta'ala da lada,